أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, a yau ma Sheikh Harun Abdulsalam shine bakonmu a cikin shirin. Akaramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda aka saba, za mu je takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Sannan mu da sake dawowa masu kallon mu a cikin shi wannan shirin, wato Magada Annaba. Kuma idan ba a manta ba, shi wannan shirin shiri ne da yake warware mana shubuhohi a cikin aƙidun Shi'a. Kuma makon da ya gabata, idan masu kallon mu ba su manta ba, wato malam yana mana bayani ne har yanzu akan abin da ya shafi adalcin Allah subhanahu wataala. Kuma malam ya yi mana bayanai sosai akan ruwayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadda na a'immatu Ahlul Bait alaihi salam. Za mu koma ga malam domin a yi mana khulasa. Akramakallah, za mu so wato kuɗin dawo baya kaɗan haka, a ɗan yi wa masu kallon mu bayani akan abin da ya shafi shi adalci na Allah subhanahu wataala da kuma akan inda aka tsaya wato. Na bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma bayanai sun gabata daban-daban game da abin da ya shahi ma'ana na adalcin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma bambanci da adda kwai tsakanin adalci da kuma daidaici, wato kenan al'adl wal muwasat. Sannan kuma bayanai sun gabata game da abin da ya shahi dalilai akan adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, musamman na hankali da ma sashen ayoyi na Alkur'ani masu girma. Sannan bayani ya kai mu zuwa ga wata ka'ida mai matukan muhimmanci wadda muka ishara kanta, ka'idar da take bayani game da abin da ya shahi yadda hankali yake idrakin wasu abubuwa wanda suke da kyau a zatinsu. Hakanan kuma yana idrakin wasu abubuwa wanda ba su da kyawu a zatinsu ba tare da ya dogara da wahayi ba. Kuma bayanai sun gabata game da abin da ya shahi ra'ayoyin firak na aƙidu, wato mazhabobi kenan na aƙida a makarantu daban-daban cikin addinin Musulunci, musamman makarantu uku masu muhimmanci sosan gaske a cikin makarantu na aƙidan addinin Musulunci, kamar kenan madrasa ta Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, sannan kuma da madrasa ta Mu'tazila, wadda ita ma madrasa ce ɓangaren sunna, Ahlus Sunna. Sannan kuma akwai madrasa ta Asha'ira ko Ashariya, wanda shi ma abin nan madrasa ce ta Ahlus Sunna, wanda mafi yawan wanda suke akan mazhabobi guda huɗu, Malikiya ne ko Shafi'iya ko Hambaliya ko Hanafiya, abin da mafi yawan suke akai shine wannan aƙida na Ashariya.
To mun bayyana ittijahat su da kuma fahimtan su game da adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Mun nuna cewa akwai madrasa ta Shi'a Imamiyya Isna Ashariya da kuma madrasa ta Mu'tazila. Su sun ta akan cewa adalci na Allah subhanahu wa ta'ala asali ne daga cikin usul na addini. Duk da cewa mun yi bayanai kan cewa sifa ce daga cikin sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala, tun sifan adalci. Amma saboda muhimmancin shi kuma kasantuwan diwa daga cikin mabahis wanda suke da muhimmanci suna rattabuwa a kan shi, sai zamanto kenan an sa shi daga cikin usuluddin. Kuma ta nan ne ya kasance kenan aka sa masu wannan madrasa guda biyu da suna al'adliya. Tun saboda itikadin su da cewa adalcin Allah subhanahu wa ta'ala asali ne daga cikin usuluddin. Sai dai inda suka bambanta shine su Shi'a suna itikadi da imamanci na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma sun ɗauke shi asali daga cikin usuluddin. Alhali su Mu'tazila ba kan wannan suka tayi ba, inda suka bambanta kenan. Amma sun haɗu a adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma su abin da ya shahi abin nan madrasa ta Ash'ariya, su ba su ɗauka ba kan cewa yana da cikin usuluddin. Sannan ma ba su ganin ma yana da muhimmancin a yi tsarhin wannan a matsayin al'amari asali na aƙida. Kasantuwan cewa bai su a fahimtansu kaman zuwa a yi bincike ma kan adalcin Allah subhanahu wa ta'ala bai dace ba, saboda babu wani abin da za a ce Allah zai yi wanda za a ce misali zalunci ne. Saboda shi ya halicci komi da kowa. Saboda haka mallakan shi ne, yana da dama ya yi tasarrufi yadda ya ga dama, kuma wannan shi ne ainihin
Yana da dama ya saka aljanna ko ya saka wuta.
To duk irin wannan bayanan sun gabata, kuma an muka zo inda muke bayani game da abin da ya shahi aƙidan Shi'a Imamiya Isna Ashariya kan cewa sawa'an kan tauhidi ne ko kuma kan abin da ya shahi adalcin Allah subhanahu wa ta'ala ko abin da ya shahi annabcin manzon Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam da ma imamanci na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da makoma. Wannan usul guda biyar wanda in Shi'a suke itikadi da su, sun ɗauko asali ne daga Alkur'ani mai girma da kuma bayanai na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, wanda muka nuna kenan babu wani bambanci tsakanin abin da Shi'a Imamiyya Isna Ashariya suke itikadi da shi da kuma abin da ya zo a cikin Alkur'ani mai girma da ma hadisai na ma'asumai alaihi wassalam. Musamman muna ƙoƙarin tunkuɗa wannan shubha ɗin da ake bijirwa da shi kan cewa akwai bambanci tsakanin Shi'a da Ahlul Bait. To wanda za mu ga cewa babu wani bambanci. Shi'a abin da suke itikadi daga Alkur'ani ne da a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam. Wannan kuma imtisali da umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya ce ne tarikun fikum athqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitab Allah wa itrati ahla baiti. Tamassukin su da wannan wasiya na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kan cewa shine abin da zai ba mutum kariya daga bata, shine garanti wanda zai zamanto ya lamince ma wannan al'umma shiryanta, ya zamanto ya nisantar da ita daga bata. Alkur'ani da kuma iyalan gida Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma su ne 'yan Shi'a suka riƙa. Saboda haka duk itiqadat cikin Shi'a Imamiyya Isna Ashar ya ɗoru akan asasin Alkur'ani da kuma sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na iyalan gidansa tsarkaka. Saboda haka ba wani bambanci tsakanin abin da suke itikadi da abin da manzo da iyalan gidansa suke akai. Kenan wannan shubhan bai samun shiga, musamman in za mu ga irin duk asalin da muka ɗauka a kai, za mu ga cewa akwai bayanai na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam akan shi, kuma da shi ne Shi'a suka yi riko, kenan bai saba ba. Sabanin su wanda suke ƙoƙarin bijiro da wannan shubha din, za mu iya ganin kenan su sun haɗa tsakanin suna son su yi wani abu wanda yake bayyawa a hankalce kuma a waƙi'ance bayyawa. Kuma za mu iya ganin cewa ya sa'a mu hankali, Ya saba ma waƙi, sannan ya saba ma nassosi na addinin Musulunci, sawan ayoyin Alkur'ani ne ko hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Abin da suke son su yi shine zamanto sun haɗa tsakanin abubuwa guda biyu wanda ba su haɗuwa.
To.
Bai yiwa ya kasance mutum ya ce yana addini, amma shi ba abin da ya dame shi da abin da yake gaskiya da abin da yake bata, ba abin da ya dame shi da abin da yake adalci da abin da yake zalunci.
Na'am.
Duk yakan haɗawa gaba ɗaya ce duk nashi ne.
Wato sai ya gwamutsa su gaba ɗaya.
Duk duniya bai yiwa ya zamanto an samu musulmi wanda yake ya tarbiyantu da koyarwa irin na addinin Musulunci, ya zamanto yana da wannan tunanin kan cewa zai iya riƙe kowa da kowa, sawa'an wanda suke kan gaskiya da wanda suke kan ɓata, ya ce duk nashi ne kuma duk daidai ne a wurin shi.
Gaskiya ne.
Duk yana son su kuma ya yarda da su kuma yana bin su.
Gaskiya ne.
Ko ya zamanto ya riƙe wasu mutane wanda sashe adalai ne, wasu sashe kuma azzalumai ne, ya ce duk ya haɗe gaba ɗaya, duk ya yarda da su kuma yana biyayya gare su.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya tarbiyantu da koyarwa na addini na Musulunci bai yiwa ya kasance yana da irin wannan tunanin. Kuma su hakikatan abin da suke ƙoƙarin kwatantawa kenan, kamar ya zamanto
Akramakallah. Idan mutum yana da irin wannan tunanin za a iya cewa kenan kamar misali wato hankalinsa bai cika ba sosai yadda ya kamata.
hankalin shi bai cika ba, saboda ko da a ce ma a aje nassosi na addinin Musulunci, a aje su gehe, misali a dubi abin a hankalce, bai yiwa ka haɗa gaskiya da ƙarya wuri guda, ko gaskiya da ɓata ga adalci, don ka ce naka ne.
Eh. Na'am. Na'am. Da ƙarya. Ka gwama su waje ɗaya, ga zalunci, ga zalunci ga adalci. Duka ce naka ne.
Hankali bai yarda da wannan, saboda hankali yana fahimta kan cewa gaskiya abu ne wanda yake mai kyau kuma ya cancanta a yaba da shi.
Na'am. Haka. Haka ne.
Hakanan wanda ya riƙo da gaskiya kuma ya aiki da gaskiya.
Na'am.
Lokaci guda kuma hankali yana gane cewa ƙarya abu ne wanda yake mai muni kuma abin zargi ne, kuma wanda yake yin ƙarya ko ke aiki da ƙarya bai cancanta ya zamanto an yaba masa ko a masa sakamako da abin da yake alkhairi.
Haka ne.
Kenan bayan za a zamanto ka ce don ka gama wannan abubuwan kuma ka ce hankalinka ya ɗauka. Ina ganin su kan kansu in abin a ce a yi muraja'an damir ɗinsu, za ga cewa su kan kansu suna jin abin da suke ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Amma dai tana yiwa ko don su kuɓutar da abin da suke a kai, ko don su ba wasu haushi,
Na'am. Wasu komawa zukatansu.
ko don su ba wasu haushi, suna irin wannan abu.
Na'am. Haka.
Amma in abin a ce mutum ya koma zuwa ga kanshi, ya zo koma zuciyan shi ya duba, shi kan kanshi ya san abin da yake ɗauke da shi na itiƙadi game da haɗa ƙarya da gaskiya ko zalunci da adalci wuri guda, ya zamanto kuma ya sallama musu.
Na'am.
Shi kan kanshi yana jin ba haka inda yana da hankali.
Na'am. Eh, sai dai in ba hankalin kuwa.
To balantana aka zo aka duba ɓangaren shari'a, bayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake wasici da mutum ya riƙe gaskiya da ɓata gaba ɗaya, ko ya riƙe adalci da zalunci gaba ɗaya.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
To su abin da suke son su kwatanta mana kenan, misali kamar suna cewa ko ba ku yarda da sahabbai ba, saboda haka ku Ahlul Bait kaɗai kuka yarda da su. Mu kuma mun yarda da Ahlul Bait, mun yarda da sahabbai. Duk da cewa wannan magana nasu ba haka yake ba.
Na'am.
Misali ba su isa su yi ta'arifin mu, misali su ce mu ba mu yarda da sahabbai ba.
Ba mu yadda da sahabbai ba.
Akwai sahabban da Allah da manzo suka yarda da su, suka yaba su, mun yarda da wa'annan. Sahabban da Allah da manzo kuma suka zarge su, mu ma muna zargin su. Saboda haka muna inda dalili ya karkata.
Sosai.
Mawƙifin mu kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine mawƙifin Alkur'ani da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Waɗanda suka tabbata suka yi imani da Annabi, suka tabbata akan imani kuma suka mutu akan imani, ba su canza ba.
Gaskiya ne.
Wa'annan ba mu da matsala da su, muna yabon su kuma muna roƙa musu yardan Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne.
Amma waɗanda suka canza bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda shi kan kanshi manzon Allah ran kiyama zai ce a yi nesa da su, ka a zo da su a wurinsa, ba shi ba su, saboda sun canza akan abin da Annabi ya ba su.
Alaihi wa alihi wasallam. Haka ne. Haka ne.
Kenan wannan shine mawƙifin mu. Kenan cewa misali mu Ahlul Bait kaɗai muka yarda da shi, wannan ba gaskiya ba ne.
Wannan ba gaskiya ba ne.
Sannan Ahlul Bait ɗin da muka riƙa, duk wanda ya bincika tarihi na addinin Musulunci zai ga cewa zalunci ya afku a kansu.
Gaskiya ne.
An zalunce su, an cutar da su, an kore su, an kashe su saboda riƙonsu da addini da kuma hasadansu da aka yi.
Haka ne. Haka ne.
Saboda haka muna tare da Ahlul Bait alaihi salam a matsayin mutanen da aka zalunta, banda ma nassosi da suka ce a yi riko da su kuma a bi su kuma a karɓi addini da gare su, banda wannan.
Eh, a bi su. Na'am.
Saboda haka su wanda suka zalunce su kuma ba mu tare da su. Saboda bai yiwa zamanto mun haɗa mazlumai da azzalumai duk mu ce duk namu ne.
Da azzalumai, gaskiya ne.
Allah subhanahu wata'ala, muka du misali, Allah subhanahu wata'ala karkata ma zuwa ga azzalumai, Allah subhanahu wata'ala ya tsawatar a kan shi saboda yana kai mutum wuta.
Gaskiya ne.
Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum nar.
Fatamassakum an-nar.
Sannan za mu ga a cikin nasosi na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, Imam Ali alaihi salam yana ma Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam wasici, yana ce musu: wa kuna lizzalimi khasman walil mazlumi auna.
Na'am.
Ku kasance masu husuma, masu faɗa da azalumi, ku kasance masu taimakon mazlumi. Saboda haka akan wannan asasin, inda muka ga mazlumi muna tare da shi, inda muka ga azalumi muna faɗa da shi.
Gaskiya ne.
Ba mu yarda da zaluncin shi kuma ba mu yarda ya aiwatar da zaluncin shi, sawan akan mu ko akan wasu.
Gaskiya ne.
To amma su abin da suke cewa sun rungume Ahlul Bait alaihi wassalam, kuma sun rungume waɗanda suka zalunci Ahlul Bait alaihi wassalam.
Subhanallah. Haka kuma mace ala kenan.
Kuma sun ce dun sun yarda da su, kuma suna cewa don Allah ya yarda da su. Hankali bai ɗaukan wannan, nassin Alkur'ani bai karɓan wannan, nassin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karɓan wannan.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wa sallam.
Kenan ba bambanci tsakanin abin da muke itikadi da shi da kuma abin da Alkur'ani ya zo da shi da kuma abin da nasosi na bayanan ma'asumai alaihi wassalam ya zo da shi.
Haka ne.
Amma in mutum yana buƙatan addini tsantsan shi kuma addini wanda yake kama hankali kuma ya daidai da shari'a, to dole ne ya kasance ya zaɓi madrasa ta Ahlul Bait alaihi wassalam akan sauran madaris.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Misali, wasu suna ƙoƙarin ɓata madrasa na Ahlul Bait alaihi wassalam ko Shi'a Imamiyya Isna Ashariya akan asasin ƙarya da ƙazahi da tuhuma ba tare da dalili ba.
Gaskiya ne.
Kan mutum yana sabton abin da ya ga dama ya faɗi ce Shi'a kaza ne, ba haka suke ba. Bai kawo dalili daga cikin Alkur'ani, bai kawo dalili daga cikin sunna, bai kawo dalili daga cikin littafin Shi'a.
Kawai sai dai tsabar magana da kundin ka kawai da yake magana.
Eh, sai dai kawai saboda ya ɓata su. Kuma wannan yana nuna tasirin da Shi'anci ya yi, kuma yana nuna adalcin al'ummanmu da kuma neman gaskiya da suke yi da kuma ƙoƙarin aiwatar da hankalinsu da suke yi.
Haka ne. Na'am.
Suna jin bayanan Shi'a kuma yana kama hankalinsu kuma suna gamsuwa.
Na'am.
Suna jin dalilansu kuma suna gamsuwa da dalilansu. Wannan shi ya sa maƙiya suke jin tsoron yaɗuwan wannan al'amarin, suke jin tsoron yaɗuwan wannan haske ɗin.
Na'am.
Saboda haka sai suka kama hanyoyi na yaɗa shubuhohi da ƙarerraki da tuhume-tuhume da sharruka wanda ba su da asasi.
Da shararruka daban-daban.
Amma duk waɗanda suke sauraron su wataran za su yi hukunci game da abubuwan da suke gayawa akan Shi'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wataran za su yi hukunci. Da yawa daga cikin waɗanda suke zaune suke sauraron su ba lalle ba ne mafi yawansu misali ba su son gaskiya ko ba suna neman gaskiya ba ne.
Gaskiya ne.
Za su gano gaskiya wataran kuma na'am.
Wasu gaskiyan ma suke nema shi sa suka kama su.
Amma abin da muke kira zuwa ga al'umma shine game da abin da ya shahi al'amarin Shi'a, yana da kyau su sa hankalinsu.
Haka ne.
Kada su yarda wani ya musu tahmilin ra'ayin shi, ya ɗora su akan ra'ayin shi ba tare da dalili ba.
Ko ya ce kar a saurari karatunsu, kar a ji su, kada a yi a bi su.
Eh, eh, na'am, na'am, ƙwarai.
Kasan suna irin wannan a karan kallon.
Saboda haka su nema daga malamansu idan sun gaya musu wani abu game da Shi'a, su gaya musu menene dalili akan wannan.
Su kawo musu dalilai, eh, su kawo musu dalilai.
Su tambaye su ji. Wanda 'yan Shi'a misali suna kafa hujja da littafan sunna ba don sun yarda da duk abin da a ciki ba.
Haka ne.
A babin ilzam misali, tunda abin da suka yarda da shi kenan, A bi musu ta wannan hanya din a tabbatar musu aƙidan Shi'a.
Haka ne.
Amma ban da shi akwai masadar na Shi'a na aƙida da kuma hukunce-hukunce da kyawawan ɗabi'u.
Haka ne. Haka.
Inda a ce ɗan Shi'a zai kafa musu hujja da wannan masadar, cewa wannan ai ba mu san shi ba.
Eh, za su ce wannan ai ba littafin mu ba ne ba.
To aƙalla su 'yan Shi'a suna da wannan ƙuduran na isbatan aƙidansu a cikin littafansu.
Haka.
To ɗan Shi'a zai iya tabbatar da aƙidan shi a cikin littafan Ahlus Sunna, ba sai ya dogara da abin da ya zo a littafin shi ba.
Amma su ba sa iya wa
Saboda haka su nema aƙalla su yi ma Shi'a adalci a nan wurin, misali aiki da nassin Alkur'ani, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Haka ne. Qawmin ala alla ta'dilu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Kenan akan wannan asasin duk ƙiyar da suke ma Shi'a su aje shi gehe, su aje shi gehe, su yi musu adalci, su saurari me suke gayawa.
Na'am. Haka ne.
Kuma in za su musu hukunci, su yi musu hukunci da dalili, abin da suke itikadi da shi, abin da suka yarda da shi, abin da suka tabbatar da shi a cikin littafansu, abin da malaman suke gayawa wanda ya tabbata, ba kan asasin ƙarya ba da tuhume-tuhume da kuma ƙazafi da sauransu.
Na'am. Na'am. A'a.
Wannan ya saba ma koyarwa na addinin Musulunci, kuma ya saba ma hankali, ya saba ma ɗabi'a, ya saba ma mutuntaka.
Haka ne.
Yana buƙatar mutum ko da kana itikadin cewa yana kan ɓata, kai masa adalci.
Gaskiya ne.
Ka kama shi da abin da ya yarda da shi, da abin da yake itikadi da shi, kuma ka tabbatar da haka a dalilance. Ba kawai kana sautowa ba, ko misali ka ce ka kama madarasa guda ta aƙida da maganan mutum guda wanda shi shazi ne, misali ya hita daban a cikin madarasa ɗin.
Gaskiya ne.
Ba ka iya ka tabbatar da mawƙifi da kuma ra'ayi na Shi'a sakamakon maganan mutum guda ɗan Shi'a.
Haka ne.
Misali ce wannan shine aƙidan Shi'a. To a taƙaice wannan muna bayani game da abin da ya shahi adalci na Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma lallai mun ga ayoyin Alkur'ani masu girma da kuma ruwayoyi na ma'asumai alaihimussalam.
Na'am.
Satin da ya gabata mun fara bayanin wasu riwayoyi wanda suka zo a cikin littafin At-Tauhid na Sheikh Saduq, wanda muke ƙoƙarin tabbatar da wannan ma'anan da Shi'a suka tai a kan shi da kuma wannan itikadin da suka tai a kan shi game da adalcin Allah Subhanahu wa ta'ala.
To. Na'am.
Shi ne ya zo a cikin riwayoyinsu, kuma a taƙaice kuma a fayyace. Wani lokaci za ga a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam sun ba da ansa game da abin da ya shahi ma'anan wasu mu'taqadat da ibarori wanda suke takaitattu, jumloli wanda suke takaitattu amma kuma cike da ma'anoni.
Haka. Na'am. Na'am.
To kuma wani lokaci kuma za su yi bayani a fayyace game da abin da ya shahi aƙidu na Shi'a.
Na'am.
Kuma akan shi ne su 'yan Shi'a suka ta akai, saboda mafi yawan littattafai na aƙida musamman wanda aka rubuta a taƙaice za ga cewa suna bayanin aƙidun ne kawai.
Haka ne.
Amma misali ba su bayyana abin da aka dogara gare shi misali cikin Alkur'ani ko kuma a cikin sunna.
Na'am.
Kaɗan ne daga cikin littattafai wanda suka ta yi akan wannan uslubin. To in ba za mu manta ba, za mu so mu zamanto mun bayanin hadisi na farko wanda muka yi bayani a kansa, wanda aka samo daga al-Imam Sadiq alaihi salam,
Na'am. Na'am.
wanda ke cewa annahu sa'alahu rajulun faqala lahu inna asasa ad-din at-tauhid wal adl wa ilmuhu kathir wa la budda li'aqilin minhu fadhkur ma yashal aw ma yashul al-wuquf alayhi wa yatahayya'u hifzuhu. فقال عليه السلام: أما التوحيد فألا تجوز على ربك ما جاز عليك، وأما العدل فألا تنصب إلى خالقك ما لامك عليه. Kenan wannan ana tambayan al-Imam Sadiq alaihi salam, wani ya zo yana tambayan shi, sai mutum ya fara bayani game da abin da ya shahi asasan shi wannan addini, kan cewa lalle shi asasan wannan addini tauhidi ne da kuma adalci na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Sannan ya bayyana cewa ilimin addini yana da yawa sosan gaske, musamman janibin abin da ya shahi tauhidi da kuma adalci na Allah subhanahu wata'ala yana ɗauke da masail da yawa da mabahis da yawa wanda kiyaye shi yana da wahala.
Na'am. Na'am.
Amma kuma ba makawa dole duk wanda yake da hankali, wanda yake ma'abocin addini, yana buƙatuwa zuwa gare shi. Kuma wanda zai iya zamanto yana da ihata akan wannan, dole wanda yake da ƙwarewa akan ilimuka na addinin musulunci.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ya buƙaci Al-Imamu Sadiq alaihi salam ya bayyana masa abin da yake yana da sauƙi, ya zamanto ana iya tsayawa a kan shi kuma ya zamanto ana iya kiyaye shi.
Na'am.
To ana iya fahimtar shi kuma a kiyaye shi. A taƙaice, me ma'anan tauhidi, menene kuma ma'anan adalci na Allah subhanahu wa ta'ala?
Na'am.
To inda yake ce masa tauhidi shine kare zamanto ka halatta akan Ubangijinka abin da ya halatta a kanka.
Na'am.
In ba za mu mance ba, cikin bayanan da suka gabata game da abin da ya shahi tauhidi, akwai tarkizi sosai da muka yi game da abin da ya shahi kore ma Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wasu siffofi wanda suke na makhluqat kan shi ne, na halittun Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am. Na'am.
Bai kamata a kamanta Allah subhanahu wa ta'ala da su ba ko a jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala su.
Na'am, kamar mai da hankalin da kuka yi ko?
Yawa.
Na'am.
Saboda haka yake ce masa kenan kar ka halatta akan Ubangijinka abin da ya halatta a kanka.
Na'am. Haka ne.
Ko misali mutum yana da buƙata, mutum yana da naqs, ko mutum yana kuskure, mutum yana tattare da jahilci, duk wannan ya kori ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne. Haka ne.
Kenan abin da ya halatta ga shi mutum bai halatta akan Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am.
Wannan kenan kaga magana ce wadda take abin nan takaitatta, amma kuma ta ƙunshi abubuwa da yawa lokaci guda, wanda zai ba mutum dama ya zamanto ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin komai.
Haka ne. Haka ne.
A ƙarshe dai laisa kamislihi shay, Allah subhanahu wa ta'ala ba abin da ya kama da shi.
Na'am.
Sannan yake cewa game da adalci, wa ammal adl, ya ce masa Allah tansuba ila khaliqika ma lamaka alaihi. Kar ka jingina ma Ubangijinka abin da ya zarge ka a kai.
Na'am.
To Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya hana ka kada ka yi, kada ya zamanto kai ka jingina masa wannan.
Na'am.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala zai hana abu sannan ya zamanto shi kan kanshi yana aikatawa? Ko?
Na'am.
In a ce yanzu a ce malami ne na addini, yana karantar da addini, amma kuma abin da yake umartar mutane daban, abin da yake aikatawa daban.
Na'am. Akramakallah, minti 2 ne dai ya ɗan rage mana haka.
Na'am.
Na mu je hutu.
Abin da yake umartar mutane daban, abin da yake aikata daban.
Na'am.
Ma'ana maganganun shi ba su yin daidai da aikin shi.
Na'am.
Yana cewa mutane su yi amma shi bai yi. Mutane ba su gamsuwa da irin wannan malam.
Na'am.
Ko yana hana su alhali shi bai hannuwa.
Na'am. Ma'ana yana umarni da
Yana umarni da abin da bai aikatawa.
Yauwa, baya aikatawa.
Ko yana hani da abin da shi kan kanshi bai hannu ba.
Yake aikatawa.
Eh, to ya za a ce misali ya gamsar da mutane?
Na'am. Ba za a gamsu ba.
To haka nan kenan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zarge ka a kai kenan baya da kyawu.
Sosai. Gaskiya ne.
Kar ka jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala shi. Saboda yin haka ya sa ma hikima, ya sa ma hankali, ya sa ma shari'a.
Haka.
Kenan magana ne takaitatta amma ta ƙunshi abubuwa da yawa, musamman in muka yi la'akari da ta'arifin da muka yi game da abin da ya shahi adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, kan cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba dukkan halittu haƙƙinsu da ya dace da su. Dukkan wani ma'abocin haƙƙi Allah subhanahu wa ta'ala ba shi haƙƙin shi, bai hana masa haƙƙin shi ba. Sannan ya aza dukkan al'amura inda ya kamata ya zamanto ya aza su, wanda muka ce ya daidai da hikima na Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka.
Saboda haka in har ya kasance mutum Allah subhanahu wa ta'ala na zargin shi akan wani abu, ba adalci ba ne ya zamanto shi ya jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala wannan.
Gaskiya ne.
Saboda lokaci guda na tuhuma Allah subhanahu wa ta'ala da cewa shi yana aikata abin da yake hana mutane su aikata.
Na'am.
Wannan kuma wanda ya kasance adili bai yin wannan aikin.
To. Na'am. Na'am. To akramakallah, insha Allah lokacin ya riga ya yi, za mu je hutu na biyu kenan insha Allah.
Lokacin sun insha Allah. Okay. Insha Allah.
Mun dawo sai a koma inda Masu kallon mu, da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu a abin da muka ji.
Insha Allah.
Za mu ƙara koma hutu. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin ci gaba ga inda aka tsaya. Ku kasance tare da mu.
An ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa Mala'ika Jibril alaihi salam ya zo min da kayan marmari na safarjal daga aljanna, sai na ci a daren da aka yi Isra'i da ni. Sai Nana Khadija alaihi salam ta samu cikin Nana Fatima alaihi salam. Tun daga wannan lokaci idan na yi marmarin ƙamshin aljanna, nakan shaƙi ƙamshin wuyan ‘yata Fatima alaihi salam.
A masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shirin naku mai farin jini mai albarka, wato shirin da yake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka kamar yadda kuka saba gani a kowane mako. Za mu koma ga malam domin ci gaba da inda aka tsaya a karon kallon.
Na'am. Kamar yadda muka gani a cikin wannan hadisin da muka ambata.
Na'am.
Za mu ga cewa akwai magana ce takaitata amma ta ƙunshi ɓangarori daban-daban game da abin da ya shahi adalci na Allah subhanahu wa ta'ala da ma abin da ya shahi tauhidi.
Na'am.
Kuma za mu ga cewa daga cikin bayanan da suka gabata kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala, ma'anan Allah subhanahu wa ta'ala adali ne, shine Allah subhanahu wa ta'ala baya zaluntan kowa.
Haka.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai aikata abin da yake na da muni.
Haka.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala bai barin abin da yake wajibi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala bai yin aiki ba tare da hadafi ba ko ba tare da wani garad ba. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala bai kallafa ma bayansa abin da ba su iyawa.
Haka.
Sannan kuma ya musu azaba a kai.
Subhanallah.
Ya sa'a ma adalci. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala bai ma mutane azaba alhali bai aiko musu da mai gargaɗi ba, bai aiko musu da manzo ba.
Ya aiko musu da ɗan aiki ba.
Saboda me? Saboda ya saba ma adalci, ya saba ma hikima.
Haka ne.
To duk irin wannan bayanan zaga cewa ba haka kawai bai zamanto aka samo su ba, aka yi itikadi da su. Bayanai ne wanda an tsamo su kuma daga Alkur'ani mai girma, kuma daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda suka zo ta hanyar bayanai na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam. Kamar kenan za mu gani ɓangaren wannan hadisin ya kore ma Allah subhanahu wa ta'ala duk wani abin da ake iya jingina ma halittun Allah subhanahu wa ta'ala a ɓangaren tauhidi kenan. Bai kamata a jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Hakanan kuma ɓangaren abin da ya shahi adalci ya kore ma Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto an jingina masa aiki ba akan asasin hikima ba. Ko zamanto babu hikima, kasance mutum yana hana, yana zargin mutum akan wani abu, sannan shi kan kanshi ya zamanto yana aikata wannan abin.
Gaskiya ne.
Kenan in har ya zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ya zarge ka akan wani abu, to hikima yana hukuntawa akan cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala bai aikata wannan abu. Saboda me? Saboda kan asasin wannan abin abu ne wanda yake mai muni, kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai aikata mummuna.
Gaskiya ne.
To haka nan game da abin da ya shahi ayyukan mutane Da kuma mawqifin makarantu game da aikin mutum. Lokacin da mutum yake yin aiki, shin mutum aikin shi ne misali shi kaɗai da ikhtiyarin kanshi, babu al'amuran Allah subhanahu wa ta'ala ciki, ko kuma a'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya tilasta shi akan wannan aikin, ya zamanto bai da wani zaɓi a kansa, ko kuma ba haka ba ne? Akwai makarantu daban-daban wanda suke bayanai na aƙida game da abin da ya shahi ayyukan mutane. Wato mutum tsakanin abin da ya shahi jabr da kuma ikhtiyar. Wato aikin da mutum yake an tilasta shi ne akai, ko kuma a'a, yana yi ne akan zaɓin kanshi.
Haka ne.
In har ya kasance waɗanda suka tai akan cewa an tilasta mutum ne akan aikin shi, duk abin da yake yi an tilasta shi ne akan yi, bai da wani ƙudura, bai da wani irada, bai da wani zaɓi game da wannan abin, kuma akan wannan asasin a yi masa azaba, wannan hankali yana fahimta kan cewa wannan zalunci ne, wannan ya sa adalci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka tilasta mutum akan abu wanda kana ganin wannan abin baya da kyawu, sannan kuma ka yi masa uquba a kai, shi baya da wani zaɓi.
Gaskiya ne.
To mutum sai ya sha mamaki yadda za a samu makarantu daga cikin makarantu na addinin musulunci kan madrasa ta asha'ira suna da irin wannan itikadi.
Na'am. Na'am.
Ko kuma misali a ce mutum asasan bai da shi, yana da zaɓi, amma kuma wannan zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala ya jingina mai kanshi, babu al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala ciki.
Na'am.
Wanda kuma lokaci guda za mu ga cewa shi kuma janye ma Allah subhanahu wa ta'ala ƙuduran shi a cikin al'amuran halittansa. Wannan shi ma bai dace ba. Kenan lokacin da aiki yake gangarowa daga bawa, kan misali wannan aƙidan shi a imamiyya game da ayyukan mutane shine ba jabra, la jabra wala tafwid, ci amrun bainal amrayn, kamar da zo cikin nasan hadisai na masumai.
Na'am. Na'am.
Kenan shi amrun bainal amrayn kenan a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam sun bayyana ma'anan shi a cikin hadisansu da ibarori daban-daban.
Na'am.
Hakanan malaman shi'a sun ma sun yi sharhin wannan ibara da bayanai daban-daban, wanda a taƙaice za mu ishara akan shi, wanda yake buƙatan tawassu'i ya zamanto ya ƙara faɗaɗa fahimtar shi game da wannan, yana kuma littafin aƙida na shi'a.
Haka. Na'am.
Kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ƙudura na yi aiki abin da yake so, sawa'an ya kasance aiki ne na ƙwarai ko ya kasance aiki ne wanda yake ba na ƙwarai ba. Wato yana aikata aikin ta'a ko kuma yana aikata aikin zunubi, yana da wannan ƙudura ɗin.
Na'am.
Wannan ƙuduran da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zawwada shi da shi a cikin wannan aiki ɗin. Ma'ana kaman shigan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin aikin shi ta wannan ɓangaren ne. Misali ba dan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wannan ikon ba, bai iya wannan aikin ta'a ko kuma aikin guzurin shi.
Na'am. Ba shi da ikon yi mai guziri da shi.
Haka nan kuma ba dan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi rayuwa ba, ko bai iya yin wannan aikin, sawa'an na ta'a ne ko na zunubi ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma kuma ba shi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi shine aikata ta'a kuma ya zamanto ya nisanci zunubi. Allah ya bashi, yana da wannan iko ɗin. Kuma abin da ke nuna haka nan, mutane suna ayyuka na alkhairi ko na sharri, na da'a ko na zunubi.
Haka ne.
Mutane suna yi kuma kan ikhtiyaransu, kan zaɓinsu.
Gaskiya ne.
To kaman irin bayanan da wasu malamai suke yi kan sharhin wannan ibaran, suna cewa kamar yanzu ka ga mutum yana sabon Allah, sai ka hana shi. Kuma hanin da kai masa cewa na ka bari wannan sabo ne, bai da kyau. Kana iya ka hana shi, amma sai baka hana shi ba misali. Amma hanin nan da kai masa kuma bai sa ya bari ba.
Na'am.
Ka hane shi ka amma kuma ya aikata. Nan wurin hanin naka misali da ka yi, ka yi hani a mustawan magana, amma baka hana shi ba.
Haka ne.
Shi rashin hana wannan shi yasa aikata wannan abin.
Na'am, da ka hana shi misali to da ya hannu. Na'am.
Ko koya ne al'amarin yake. To amma shi ne kai baka da abin nan shigan da kake da shi a cikin wannan al'amarin shine kawai kana aika hana shi ne.
Amma zaɓi na gare shi, shi
Na'am.
zaɓi na gare shi, ko ya aikata ko kai ya aikata.
Na'am.
Kenan kai hana wanda kai misali a mustawan baki, ba ka amfani da aiki ba, kana aika hana shi amma sai baka hana shi ba.
Na'am.
To wannan zai kasance kenan abin da ya aikata yana tsakanin kai rashin hanawanka da kai, misali na kana aika hana shi, da kuma shi zaɓin shi.
Na'am. Na'am.
Kuma daƙiƙan haka ne ake fahimta game da Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar Allah subhanahu wa ta'ala ba a saba masa ba don an yi shi.
Na'am. Akaram kallah, ko za mu so ƙara mana bayani sosai a wajen wato mutum, misalin da kuka bayar ɗin na kamar mutum yana da iko da ƙudura ya hana wato wajen mutum ya yi aikata aiki na abin, amma yana da zaɓi.
Na'am.
Yau to ku ƙara fito mana da shi a karam kallah sosai.
Yawa, yanda misalin yake, al'amari ne wanda yana da shi sa na ce bayan na zai kasance a taƙaice akan shi, wanda yake buƙatan ƙarin bayani yana iya koma ma littattafai na aƙida an wasu a bayanai akai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma zan so ya zamanto ni taƙaita bayani na zai taƙaita gaba bayanai da a'imma alaihimus salam suka yi a gurguje, kuma a cikin ibarori wanda suke taƙaice da kuma misalan da malamai suka ba da game da wannan al'amarin.
Na'am. Na'am. Haka ne. Na'am.
Kaman abin da su suke cewa wanda suka tai akan cewa mutum aikin shi da yake yi an tilasta shi ne, kamar asha'ira, bai da wani zaɓi.
Na'am. Na'am.
Yanzu mu ɗauka a ce ya saɓi Allah subhanahu wa ta'ala, wannan saɓon da ya yi an tilasta shi ne bayan da zai yi, shi bai da zaɓi.
Ma'ana ba da niyyar kan kansa ba. Yauwa, shi an tilasta shi ne, kuma misali in ba tilasta shi aka yi ba zai yi ba.
Na'am.
Na'am.
To a nan wurin in har ya kasance kuma akan wannan zunubin da ya yi wanda aka tilasta shi za a masa azaba, wannan ba a masa adalci ba.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Saboda an tilasta shi akan abin da bai da zaɓi a kai, kuma an masa uquba a kai.
Na'am.
Wani hankali bai fahimtar wannan kan cewa adalci ne, wannan ya koru ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne. Haka ne, gaskiya ne.
To amma abin da su kuma wanda suke ganin cewa a'a, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum kawai ya zare komin shi daga mutum, yana aikata abin da ya ga dama, babu wani tasiri na Allah subhanahu wa ta'ala game da shi.
To. Na'am.
Kamar yanzu ka ƙirƙiri agogo a ajiye shi kawai yana aikin kanshi. Shi yanzu wanda ya ƙirƙiri agogon shi bai da wani rawa da yake takawa a cikin tahiyan wannan agogon.
Na'am, ba shi da wani iko a kansa.
Ya ce bai da iko a kansa. Ba haka ba ne. Su kuma wanda suka tai akan wannan kamar sun kore ma Allah subhanahu wa ta'ala ƙuduran shi. To akwai sifofi wanda suke da muhimmanci sosan gaske, sifofi na kamala na Allah subhanahu wa ta'ala kamar sifa ta ilimi, rayuwa, ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne. Haka ne. Na'am.
To Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci mutum ya a cikin iliminsa wanda ke ba wani bambanci tsakanin ilimin shi da zatinsa, sifansa na ilimi ainihin zatinsa ne a itikadinmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya san meye bayansa za su aikata, ya san menene za su zaɓa.
Haka ne.
Yana da ikon ya hana su ko bai da iko? Allah subhanahu wa ta'ala yana da ikon ya hana ka kai sallah, saboda yana da iko akan wani, yana da ƙudurar wannan, ko ma ya anshe rayuwanka da ya baka, ko
Haka ne. Na'am. Ko ya karɓe lafiyar da ya ba mutum.
ya karɓe lahiyan, ko kuma wannan ƙudurar da kake da shi ya zamanto ya anshe ta, yana iya yi. Amma wannan zai kasance kenan ya yi imalin ƙuduran shi a kanka, ya aiwatar da ƙuduran shi a kanka. A nan wurin kai baka da wani abin a zo a gani na zaɓi. Kamar misali a ɗauka a ce kai abin da kake yi na ɗa'a Allah subhanahu wa ta'ala ya tilasta ka akai. To a kan menene Allah ta'ala zai maka sakamako? Baka aikata wani abin a zo a gani.
Gaskiya ne.
Ko a ce Allah ta'ala ya tilasta ka akan kai zunubi, baka iya kuma ka hana kanka. Kuma akan wannan asasin ya zamanto ya kai ka wuta. Babu adalci a cikin shi.
Na'am.
To amma misali in ka duba kan cewa ba dan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum rayuwa ba, da ba aikata aikin nan na ta'a ba ko kuma na zunubi.
Haka ne.
Ba dan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi kudura ba, ya ba shi iko ba, ya ba shi ƙarfi na yin wannan, to da bai aikata ba. To wannan shine iya tasirin da Allah ta'ala yake da shi a cikin bayi.
Na'am. Na'am.
Amma kuma ya bar musu zaɓi, ko su aikata Ko kar su aikata.
Na'am.
Kamar misali wasu, wani misali kuma zan ba da, ko da yake mafiya misalai da malamai suke ba da, wani lokaci misali yana kusatarwa kuma yana nisantarwa. Wani lokacin misalin maimakon ya zamanto ya bayyana wani bai fahimta cikin sauƙi misali, misalin da ake badawa bai iya riskan idrakin al'amari zai gane.
To. Na'am. Sai kuma Haka ne. Wani kuma a cikin sauƙi zai gane abin da ake nufi. Na'am.
Kamar mutumin da baya da lahiya misali, kamar Sayyid al-Khu'i rahmatullahi ta'ala alaihi, akwai misalin da yake badawa game da wannan misali, yana cewa in abin a ce mutum ya samu la samahalla shanyewa na gaba, ya zamanto Ya zamanto kenan bai da ƙudurar motsa wannan gaba ɗin.
Na'am. Kamar paralyze kenan.
Amma sai ya zamanto an samu ko yana son ya motsa da amma bai iyawa. Ko in a ce masa ya motsa hannun shi bai iya saboda babu rayuwa a cikin shi.
Ba zai iya motsi ba.
Sai a samu wani likita ya zamanto ya zo da wata ala wadda wata na'ura wadda zai haɗa da wannan hannun.
Na'am.
In ya ce masa ya motsa, to in ya irada ya so ya motsa zai iya motsawa, amma da taimakon wannan ala ɗin.
Zai iya motsa. Da taimakon wannan na'ura ɗin da aka saka mai.
To in mutum da taimakon wannan na'ura.
Na'am.
In mutum ya fahimci wannan misalin da kyau zai iya sanin cewa wannan na'uran bata anshe ma shi wannan mara lahiyan ƙuduran shi ba da iradan shi da zaɓin shi na cewa yana son ya motsa hannun shi misali.
Na'am. Na motsa wannan eh Na'am.
Amma kuma lokaci guda kuma bai iya janye taimakon wannan na'uran akan ba shi daman aiwatar da abin da ya nuhi.
Haka.
Ina jin an fahimci wannan misali da kyau.
Eh, gaskiya ne akramakallah, ya fita sosai.
Eh, yawa. To kamar haka ne, Allah subhanahu misali ka ce Allah subhanahu wa ta'ala ba dan da ya halicci wannan bawan ba ya ba shi rayuwa ba shi ƙudura da ba aikata ɗa'a ba da ba aikata zunubi ba. Eh, haka ne. Amma me Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aikata?
Haka ne.
Ya ce masa ya aikata ɗa'a, ya ce masa ya nisance zunubi. Saboda haka akan wannan asasin in yana da zaɓi Allah ta'ala bai anshe masa wannan. Shi yasa ya ce wanda ya ga dama fa man sha'a falyu'min,
Wa man sha'a falyakfur.
inna hadainahu najdain. Kenan ɗan adam yana da zaɓi kan aikin shi, amma lokaci guda kuma akwai tasirin ƙudurar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, don da ba shi yake nuhi ba Allah subhanahu wa ta'ala a nan wurin ya taimaka masa a cikin sabo.
Na'am. Haka ne.
Saboda Allah ta'ala bai umurce shi ba da ya amfani da wannan ƙudura ɗin a cikin sabon shi. Wannan kenan a taƙaice abin da za mu iya ci, saboda bahasi ne wanda yake yana da wahalan fahimta kuma yana da yalwa sosan gaske.
Kuma malama, akwai wani ɗan misali ma, misali kamar yanzu a siyasance, misali kamar yadda ake siyasa, za a ga mutum Allah ya ba shi iko da ƙudura akan mulki, yana mulki, amma kuma Allah ya ba shi dama guda biyu, ya yi adalci in ya ga dama, ya yi kuma rashin adalci idan ya ga dama.
Ƙwarai.
To amma wani sai ka ga ya ɗau wannan ƙudurar da Allah ya ba shi ta wannan iko na shugabanci ɗin, ka ga yana cutar da al'umma, yana gallaza wa mutane. Kuma yanzu zaɓe ya ƙara dawowa, bayan wannan cutar da al'ummar da yana gallaza musu, yanzu so yake al'ummar su ƙara ba shi wannan taimakon da suka ba shi na farko wanda ya kai shi ga samun wannan nasara ɗin. To kaga kamar wannan.
Shi ne saboda shi yasa da yawa aƙidan Jabir, watan kan cewa shi ɗan adam an tilasta shi ne akan bayanin da kuka yi kusan haka ne. Saboda suna amfani da wannan i'tiƙadin, saboda i'tiƙadi ne ma al'asaf wanda mu za mu iya cewa a nahiyar musamman Ahlus sunna wanda suke i'tiƙadi wanda suke kan aƙida na ash'ariyya, aƙidan Jabir na cewa shi ɗan mutum majbur ne akan ayyukan shi.
Na'am. Eh. Eh.
Duk abin da yake yi an tilasta shi ne akai. To musamman hukam sarakuna azzalumai na Banu Umayya sun yi amfani da wannan sosai wurin cewa misali abin da suke yi haka Allah ya ƙaddara.
Na'am. Na'am. To eh.
Saboda haka kuma abin da suke yi ba an tilasta su akai bayan da za su iya kauce ma wannan abin. Abu ne wanda la mahalatan haka Allah ya so kuma sai ya abku. Saboda haka abin da Allah ta'ala ya so kuma ya abku, me yasa mutane suke suka a kai?
Haka.
Kamar misali shugabanni azzalumai za ga cewa suna cewa su wannan Allah ne ya ƙaddara su zama shugabanni akan al'umma, kuma abin da suke yi ɗin nan kasantuwan cewa su an tilasta su akan abin da suke yi, saboda haka ba su da wani laihi.
In za ka jingina laihi ne, ka jingina ma Allah. Haka Allah ya so, kuma abin da ke faruwa kenan.
Subhanallah.
Kaga wannan zai bata ne kuma zai watsa addini sosai.
Wannan kaga ɓata ce Sosai, sosai.
Ba magana addini kwata-kwata wanda yake ɗauke da irin wannan tunanin.
Sosai.
Kuma ya taimaka wurin don kafar da tunanin al'umma ta yadda kawai sun riga sun sallama kan cewa duk abin da haka Allah ta'ala ya so ya aka iya.
Haka ne.
Misali, mu a fahimtar mu, yanda zalunci bai da kyau, haka nan ne kuma sallama ma zalunci shi ma bai da kyau.
Shi ma ba shi da kyau, na'am.
Shi mutum da zai la tazlimuna wala tuzlamun, ko kada ku yi zalunci kuma kar ku yarda ya zamanto an zalunce ku.
an zalunce ku.
Mutum da zai yarda a zalunce shi, shi ma bai da bambanci da shi wanda yake yin zalunci. Zaga nassosin mu sun tsawatar akan karkata ma ya zuwa ga azzalumai, ko da daidai da so ne.
Haka ne.
Misali, bayanai sun zo akan cewa misali duk wanda ya abin nan ya so wani azzalumi, to hakika ya so a saba ma Allah subhanahu wataala a doron ƙasa.
Subhanallah.
Ba kawai son azzalumi ba, duk wanda ya so wanzuwan shi ma, zamanto ya wanzu ya ci gaba da zaluncin shi, to ka so kenan a saba ma Allah subhanahu wataala a doron ƙasa.
Haka ne.
To wannan kuma zai saka cikin jerin azzalumai lokaci guda. Kenan wannan itikadin su sun yi amfani da shi wurin su ƙara salladuwa akan al'umma, su ƙara danna al'umma, kuma su yi abin da suka ga dama, kuma ya zamanto sun yi tabrir kan wannan aikin nan, sun kumutar da shi. Ya zamanto sun ce to wannan ba ma laifi ba ne, abin da suke wani abu ne da haka Allah ya so kuma haka Allah ya hukunta. Kuma an lokaci za su ɗauki hadisai ma su fassara yadda suka ga dama.
Subhanallah.
Misali kan cewa misali yanda kuke haka ake shugabantar da mutane akan ku. To kamata kunu yuwalla alaikum. Ta in kaga azalumi misali kan al'umma, to su ma kan kansu azalumai ne.
Eh, su ma al'umma azzalumai ne.
Saboda haka kawai su shikenan. Alhali
sai su ƙaƙalo wani hadisi kaga suna kwaskwarima suna faɗin sa.
yawa zai zamanto misali Maimakon su bayyana abin da zai taimaka, ya zamanto su mazlumai sun yi ƙoƙarin difa'i daga haƙƙinsu, kuma sun yi ƙoƙarin ƙwatan haƙƙinsu, sun yi ƙoƙarin kawar da zalunci a kansu, sai su ƙara don kafar da su da su sallama kan cewa ku dai kawai haka Allah ta'ala ya hukunta, ku ba su haƙƙinsu, ku jira naku wurin ƙiyama.
Subhanallah.
Saboda haka ai ta bin su haƙƙin biyayya, amma kuma a yi hankuri akan zalunci. Muna ganin al'ummu suna ƙetare wannan fahimta. Kuma irin za mu gani yanda irin abin nan canjin da aka samu cikin ƙasashe na Larabawa, za ga cewa sun ƙetare waɗannan nasosin, kuma saboda sun gaji da zaluncin, kuma suna ganin cewa kai tunanin da zai ce ma su hankura a kan shi ma kawai ba tunani ba ne. Kaga akwai haɗari a nan wurin kenan, in har ya kasance an ce musu wannan shine tunanin addini, alhali ba tunanin addini ba ne, tunani ne wanda ke muharraf. Addini ne wanda tunani ne wanda azzalumai suka ƙirƙira saboda su ji daɗin mallakan al'umma da sunan addini ko da sunan itimadi da kuma dogara da nassi na addini, amma ba tunanin addini ba ne. Saboda haka mutane suna ƙetare wannan, in aka kai su bango za su tashi ce ba su yadda ba, kuma su kori su ƙwace kansu. Wannan abu ne wanda yake la mahalatan zai afku duk inda ake zalunci, kuma shinhiɗa ne, muƙaddima ne zuwa ga babban juyin juya halin da za a yi na duniya gaba ɗaya, wanda yabunan jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imami na 12 daga cikin a'imma na Ahlul Bait alaihi wasallam, zai jagoranta juyin juya hali na mustada'afin da kuma mazlumai akan azzalumai.
Allahu akbar.
Ba makawa za a kai lokacin da azzalumi bai iya yin zalunci, kuma al'umma za su halka, kuma al'umma za su ginu akan koyarwa na addinin musulunci, kuma za su kyamaci zalunci da kuma azzalumai.
Allah kai mana
Saboda haka ba za su ci gaba da yin abin da suke na zalunci ba makawa.
Na'am.
Kenan a nan wurin duk waɗannan bayanan muna bayani game da abin da ya sha ayyukan mutane.
Na'am.
Za ga cewa muna samu cikin hadisai na iman Ahlul Bait alaihi salam suna irin wannan isharori. Kamar za mu gani cikin wannan hadisin, hadisi ne daga al-Imam Rida alaihi salam, inda yake cewa kharaja Abu Hanifata zata yawmin Min inda Sadiq alaihi salam. Wataran Abu Hanifa ya kasance ɗaya daga cikin jagorori na mazhaban Hanafiya.
Hanafiya, na'am.
Kuma ya akalla ya zauna shekara 2, kamar da bayanin shi ke nuna cewa ba don shekara 2 ba da ya halaka. Muraja'an shi da Imam Sadiq alaihi salam.
Na'am, wato almajirinsa ne.
Almajirinsa ne.
Na'am, ya yi karatu kamar tsawon shekara 2 a tare da shi. Na'am.
To a nan wurin da ya fita daga wurin Imam Sadiq alaihi salam, fastaqbalahu Musa ibn Ja'far. Sai al-Imam Musa ibn Ja'far alaihi salam, Imam Kazim alaihi salam, ya zamanto ya gamu da shi. Faqala lahu, sai Abu Hanifa ya ce masa: ya gulam, mimman al-ma'siya? Ce masa, ya kai wannan yaro, daga wane ne sabo yake? Idan aka samu sabo, idan aka samu zunubi, daga wane ne? Shin daga bawa ne ko daga Allah ne? Kaga misali bayan da ake cewa misali ayyukan bayi, misali kan cewa itiqadin mu shine cewa don aikin da yake gangarowa daga mutum akan zaɓin sa ne, ko na alkhairi ne ko na sharri, ko na ta'a ne ko kuma na zunubi ne. In yi sallah kan zaɓin shi ne.
In ya bar ta,
in ya bar sallah kan zaɓin shi ne. Amma Allah subhanahu wata'ala da ya halicce shi, ya bashi wannan rayuwa, ya bashi wannan kuduran, bai bashi ba don ya sa'a masa, ya bashi ne don ya bi shi. Amma saboda mummunan zaɓin shi ya zaɓe sa'a ma Allah subhanahu wata'ala. To shi wannan Abu Hanifa yana tambayan Imam Kazim alaihi salam, yana tambayan cewa idan sabo daga wane ne? Qal, sai ce masa: la takhlu min salasin.
A karan kallon minti 2 ya rage
mana. Ya rage wane. Ya ce abin nan sabo bai hita daga al'amura guda uku.
Haka ne.
Na farko, imma an takuna min Allah azza wa jalla wa laysat minhu. Kuma ya kasance daga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Abinda ake akai, abinda yake gaskiya shine ba daga Allah subhanahu wa ta'ala bane. Kaga wanda suke cewa mutum in ya aikata sabo Allah ta'ala ya tilasta shi, saboda haka wannan aiki na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wurin su tabbatar da tauhidul af'al sun je sun jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala zalunci. Yace ba daga Allah subhanahu wa ta'ala bane. Saboda haka yake cewa fala yanbaghi lil karim an yu'azziba abdahu bima la yaktasibuhu. Wanda yake da karamci bai kamata ya zamanto ya azabtar da bawan shi da abin da bai aikata ba. Ko? Misali, in har an ta akan aƙidan cewa duk abin da ka aikata an tilasta ka ne, kenan ba kai ka aikata ba. In aka maka azaba akan wannan, wannan bai daidai da adalci ba, bai daidai da karamci ba. Wannan na farko kenan. Wa imma an takuna min Allah azza wa jalla wa min al-abd, kuma ya kasance daga Allah ne kuma daga bawan ne. Amma kuma walaysa kazalik, shi ma din ba haka nan bane. Saboda ya sa da bawa yana da zaɓi. Sannan ƙudurar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba bawa da rayuwar da ya bashi bai ce amfani da su wurin sa'a masa. Saboda haka ba daga Allah subhanahu wa ta'ala bane. Saboda min fala yanbaghi lisharik alqawi an yazlima ash-sharik ad-da'if. Shi wanda yake musharaka da wanda yake da musharaka da wani, inda ya yi shi ƙarhi, bai kamata ba ya zamanto ya zalunce shi. Ko Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci bawa ya yi shi ƙarhi, in aka farlanta kan cewa a nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala da bawa sun yi musharaka akan wannan aikin, kuma Allah ta'ala ya masa azaba akan wannan, wannan shi ma bai kamata ba, ya sa a hankali. Kenan na biyu kenan, wa imma an takuna min al-abd, kuma ya kasance wannan sabon daga shi bawan ne, wa hiya minhu, kuma hakikatan daga gare shi ne, kan zaɓin shi ne aikata wannan sabo ɗin. Fa in aqabahu Allahu fa bi zambihi, in har Allah subhanahu wa ta'ala ya masa uquba, to saboda wannan zunubin da ya aikata ne, aikin shi ne. Kenan adalci ne. Kenan dama mun yi bayani cikin aqsamu ɗin adalci, akwai al'adlul jaza'i, wato adalci na sakamako. Allah subhanahu wa ta'ala zai saka ma kowane mutum abin da ya aikata jaza'an wifaqa, sakamako wanda yake ya dace da aikin da yi. Fa in aqabahu Allah fa bi zambihi, wa in afa anhu fa bi karamihi wa judihi. In kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, to wannan kuma yana cikin karamcin Allah subhanahu wa ta'ala da kyautan shi ga bayansa. Saboda kenan wannan hadisi yana kwatanta mana Kan cewa itikadin Shi'a Imamiyya akan cewa adalci na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗoru akan asasin yi ma bayansa adalci, baya zaluntansu. Sannan duk abin da yake gangarowa daga bayansa na sabo daga gare su ne, ba daga Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Wannan kenan. A mun sani muna da sauran lokaci ba.
Eh, lokacin ya riga ya ƙare a karon Insha Allah.
Insha Allah. Fatan
Fatan Allah Ta'ala ya saka da alkhairi abin da muka karanta. Masu kallon mu, a daidai nan ne muka riga muka zo kan gaba, za mu ƙara koma hutu na rabin lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya, kuma za mu karanta saƙonnin da kuke aikowa domin kasance kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shirin. Ku biyo mu.
An ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa Mala'ika Jibril alaihi salam ya zo min da kayan marmari na safarjal daga aljanna, sai na ci a daren da aka yi Isra'i da ni. Sai Nana Khadija alaihi salam ta samu cikin Nana Fatima alaihi salam. Tun daga wannan lokaci, idan na yi marmarin ƙamshin aljanna, nakan shaƙi ƙamshin wuyan ‘yata Fatima alaihi salam.